Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So wannan question ɗin da kuke gani complicated question ne, still under indices da muke magana. So in kuka gan shi, ga nan an yi multiplying, wannan ma an yi multiplying, sannan duka an yi dividing, sannan akwai irin su root index law a irin waɗannan wajajen duka za ku ga an combining ɗin laws da yawa a wannan question ɗin. So bari mu solve shi mu gani. So yanzu daga farko dai nan 27 a raised to the power of 3. Yanzu abin da ya kamata mu fara yi, wannan 27 ɗin da wannan 9 ɗin duka idan kuka gansu multiples of 3 ne. So ya kamata mu yi reducing nasu in multiples of 3. So yanzu wannan zai zamanto 3 raised to the power of 3 shine zai ba mu 27 ɗin nan. Tunda idan ka multiplying 3 sau uku shine zai ba mu 27. 3 times 3 9, 9 times 3 kuma 27. So kaga mun rage shi in 3 raised to the power of 3. Dukansu muna so mu rage su in powers of 3 ne. Tunda wannan they are multiples of 3. So kaga yanzu nan 3 raised to the power of 3, sai nan a raised to the power of 3 times wannan kuma kaga 3 raised to the power of 2 shine zai ba mu 9, tunda 3 times 3 shine 9 ai. To kaga shine 3 raised to the power of 2 kenan. Idan aka ce ma 3 square, yana nufin kana multiplying wannan 3 din sau biyu kenan. In aka ce ma 3 cube, kana multiplying wannan 3 din sau uku. So kaga kai multiplying 3 ɗin nan sau biyu zai shine zai baka 9. Sai wannan a raised to the power of half ɗinka, a raised to the power of 1 all over 2 all over nan wannan h1 ɗin kuma zaka ga h1 raised to the power of half. Muka ce anything raised to the power of 1 all over 2 square root ne, anything raised to the power of 1 all over 3 cube root ne. So yanzu wannan raised to the power of 1 all over 2 yana nufin square root kenan. Kaga sai mu sa square root of 81 times wannan kuma a raised to the power of 5 all over 2. Kaga wannan shi ma za mu iya barin shi a haka tukunna. Kaga sai mu ce a raised to the power of 5 all over 2 kenan. So this will be equals to, yanzu nan wannan number da wannan number kaga za mu iya multiply nasu, letter da letter shi ma sai mu yi multiplying ɗinsu. So number da number, by multiplication law of indices, kaga wannan base da base ɗin nan iri ɗaya ne. Kaga sai mu ɗau guda ɗaya, sai mu yi adding powers ɗin mu, 3 plus 2. Kaga mun gama da wannan. Sannan sai mu saka na a da a ɗin nan, tunda multiplying muke yi. So kaga yanzu zai zama to a shi ma a nan raised to the power of, shi ma tunda a da a ne, base ɗin iri ɗaya ne, sai mu yi adding powers ɗin nan. Kaga 3 plus 1 all over 2 kenan. Nan sai mu ce all over, kaga yanzu nan square root of 81 menene? Number da za ka yi multiplying sau biyu ya baka 81, kaga 9 ne. Sannan sai mu ce times wannan kuma a raised to the power of 5 all over 2 ɗinmu yana nan. So will be equals to, yanzu nan kaga 3 raised to the power of nan 3 plus 2 kaga zai ba mu 5. Sannan nan a raised to the power of 3 plus 1 all over 2 ɗin nan, kaga yanzu nan za mu yi LCM, nan zai zama over 1, sai mu ce nan 2 times 3, kaga muna da 6, plus nan kuma 1 times 1, kaga muna da 1 all over 2 ɗinmu. Mun yi cross multiply ne, wannan yi multiply wannan, wannan yi multiply wannan. Kaga muna da 6 plus 1 over 2 all over, nan kuma kaga muna da 9 times this, muna da 9a raised to the power of 5 all over 2 kenan. So yanzu nan wajen zai ba mu nan 3 raised to the power of 5 a raised to the power of, kaga nan 6 plus 1 muna da 7 all over 2 kenan, divided by, kaga nan wajen muna da 9 a raised to the power of 5 all over 2 kenan. So yanzu me ya kamata mu yi next? Kaga yanzu wannan number da wannan number dukan su multiples of 3 ne. Sai mu sake reducing din wannan 9 din saboda shi ma ya samu base 3. In ya samu base 3, nan base 3 ɗaya ne, kaga za mu iya using division law kenan. So yanzu nan will be equals to 3 raised to the power of 5 a raised to the power of 7 all over 2 divided by, yanzu nan kaga 3 raised to the power of 2 shine zai ba mu 9. Idan kai multiply 3 sau biyu, kaga shine zai ba mu 9. Sai nan a raised to the power of 7 5 all over 2. So yanzu bayan haka, this will be equals to, yanzu kaga nan wannan 3 da wannan 3 din base ɗinsu ya zama iri ɗaya. Za mu iya ɗaukan guda ɗaya by division law. Kaga sai mu yi subtracting powers ɗin mu kenan. Sannan shi ma wancan base ɗin iri ɗaya ne, a da a, shi ma za mu iya ɗaukan guda ɗaya, sai mu yi subtracting ɗin powers ɗin mu, 7 all over 2 minus 5 all over 2 kenan. So yanzu this will be equals to 3 raised to the power of 5 minus 2, kaga muna da 3. Sannan wannan a raised to the power of, kaga nan yanzu 7 minus, tun da denominator ɗin iri ɗaya ne, idan ana subtracting in fraction guda biyu, Kuma ya zamanto denominator, number da yake kasan nan, dukan su iri ɗaya ne. To kawai sai kai subtracting ɗin lambobin da suke sama. Kaga yanzu nan 7 minus 5 zai ba mu nawa? Zai ba mu 2 over 2. Shikenan, yanzu this will be equals to 3 raised to the power of 3. Sannan wannan 2 over 2 kaga 1 ne, a raised to the power of 1 kenan. Sannan kar ku manta, wannan 3 raised to the power of 3 din 27 ne, saboda in kai multiplying 3 sau uku zai baka 27. So yanzu nan muna da 27 a kenan, shine final answer din mu, saboda a raised to the power of 1 shi ma a ne. Kaga muna da 27 a kenan. So ku biyo mu a bidiyo na gaba, insha Allah za mu ci gaba da tutorial sun mu. Mun gode.